Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Ana wata ga wata gabar da 'yan ƙasa ke ci gaba da kokawa kan matsanancin halin da suke ciki, sai gashi gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta ce tana sane da irin halin da al'ummar ke ciki, kuma gwamnatin tana yin dukkan mai yiwuwa wajen samar wa 'yan ƙasa abinci. Shugaban ƙasar ya ce samar da abinci shine babban abin da gwamnatinsa ta fi bawa muhimmanci. A cewar ƙaramin ministan noma na ƙasar Aliyu Abdullahi, tun bayan da aka fara rantsar da shugaba Tinubu a watan Mayun shekara ta 2023, gwamnatinsa ta bullo da shirye-shirye da dama domin tabbatar da an wadata ƙasar da abinci. Cikin wata hira da gidan talabijin na Sunrise Daily ya yi da ministan, ya ce a cikin shirye-shiryen Tinubu samar da abinci shine kan gaba, haka kuma bunƙasa aikin noma na cikin manyan muradan shugaban ƙasar, saboda baya ga samar da abinci da ɓangaren noma zai yi, zai kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Aliyu Abdullahi ya ƙara da cewa shugaba Tinubu ya damu matuƙa da matsalar ƙarancin abinci da ake fama da ita a ƙasa, inda ya ce a wasu lokutan shugaba Tinubu kan sanar da su cewa babban burinsa shine ya kai al'ummar Najeriya matsayin da babu wanda zai kwana da yunwa. Hauhawar farashin kayan abinci da ake fama da shi a ƙasar nan ta jefa miliyoyin mutane cikin yunwa a Najeriya. A wannan yanayi da ake ciki, gwamnatin tarayya ta bullo da wasu hanyoyi na sauƙaƙa rayuwa, ciki har da rabon tallafin abinci ga miliyoyin 'yan Najeriya. Sai dai da alama a iya cewa tuni gizagizan hadarin siyasar shekara ta 2027 suka fara haɗowa, la'akari da yadda 'yan siyasa suka fara gwada kwanjin cewa ko yanzu a fito a fafata. Tuni dai makarraban gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu suka fara bayyana irin nagartar da shugabansu yake da ita, har ma suke cewa ko a yanzu za su iya tawassuli da ayyukansu wajen neman ƙuri'ar 'yan Najeriya. Har ma suke cewa 'yan siyasa daga yankin arewacin ƙasar nan su jira tukum. Sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ne ya buƙaci 'yan siyasar daga arewacin ƙasar nan da ke neman tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2027 su jira har sai shekara ta 2031. A cewarsa, lokacin shugaba Bola Ahmad Tinubu ya kammala wa'adinsa na biyu na shugabancin Najeriya. Akume a hirarsa da gidan talabijin na TVC ya ce daga kudancin Najeriya ne ya kamata a fitar da shugaban ƙasa a shekara ta 2027, kuma a bar shi ya kammala wa'adinsa na biyu. Duk wanda ke neman mulkin ƙasa daga arewa a shekara ta 2027 ya jira zuwa 2031, in ji Akume. Ya ƙara da cewa ya kamata a bar 'yan kudu su yi mulki na shekara 8, daga nan sai a koma arewa, idan ba haka ba za a lalata mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar. Tun bayan da gwamnatin Tinubu ta soma yunkurin yi wa dokar harajin ƙasar garan bawul, gwamnatinsa ke fuskantar adawa daga arewacin ƙasar, amma a iya cewa biri ya so ya yi kama da mutum, la'akari da yadda dattijo Alhaji Musa Abdullahi ya shigo yana cewa 'yan arewa su suka ba da kai buri ya hau.
Ƙungiyoyi na arewa da manya-manyan 'yan siyasa na arewa da kuma dattijawan arewa da duk wani mai faɗa a ji a 'yan arewa da wani mai ɗamara na da da na yanzu, ina ƙalubalantarsa. Ku kuka kassara arewa, domin arewa ita ce ruhun Najeriya. Arewa ita ce da tattalin arzikin ƙasar Najeriya ya fi na mai, domin mu ne da jama'a, mu ne da noma da kiwo da kirgi da kuza da diamond da uranium, ba abin da ba mu da shi a arewa. Amma kuka ƙi neman a zo a kafa mana. Ga mu da mai a Bauchi, ga mu da mai a Maiduguri, ga mu da komai a arewa, amma 'yan arewa wai sai a kan wannan haraji da za a ƙara shine yanzu kuma za ku ca, ba wani abu da za ku iya yi, kuma ku kuka kashe arewa. Kuna kallo sama da shekara 60 'yan arewa ba mu da komai, kullum lalacewa muke yi, ba mu da ilimi, ba mu da tattalin arzikin ƙasa, ba mu da kamfaninnika, ba mu da komai a arewa. Amma sai yanzu za ku taso kuna wani ƙalubalanta Bola Ahmed Tinubu. Gyamban da muke da shi a ƙafa yanzu kuma gatari za ku ɗauka ku ƙara sarawa Ku tuna abin da aka yi baya, yanzu ga Obasanjo da Yakubu Gowon ana musayar yawu. Sun san abin da 'yan Najeriya suka shiga ciki, sun san halin arewa da suka shiga ciki, amma kun yi shuru sai yanzu kuma akan wannan.
Tun da mai faruwa ta faru, sai a ce kuma babu wani motsi da za a yi domin a gyara al'amuran.
Abin da yasa nake ga maka haka, ɗan jarida, gaba ɗaya ƙasan nan na kewaya ta, kuma gaba ɗaya tun daga kan zamanin Sardauna na san arzikin ƙasan nan, na san kuma arzikin arewa. Babu da abin da ifi arzikin arewa a Najeriya in ba mu ba, amma yau ba mu da tattalin arzikin ƙasa, ba mu da komai. 'Yan arewa nan kuma su suka haddasa mana, suna kallo, suna ji, suna gani, da kasu sai 'ya'yansu sai matansu, ba abin da suka yi sai su. Kowa da kaga ina yi, wallahi dan kansu, ƙarya suke yi.
Dattijo Alhaji Musa daga yankin arewacin ƙasar nan. A iya cewa ra'ayin dattijon Musa Abdullahi sun sha bamban da na manazarta a al'amuran yau da kullum irin su Bash M Bash, da yake cewa duk fa wannan rashin kyakkyawan shugabanci ne da ƙasar ta rasa.
Da irin wannan matsalolin da muke gani ƙasa na fuskanta, abubuwa ne da suke da alaƙa da rashin kataɓus da waɗanda suke riƙe da madafun iko da sunan wakilcin al'umma ba sa yi kamar yadda ya kamata. Domin inda ana yi, ai su ne suke da ragamar da za su ja su karkata akalar da za ta kai ƙasar nan ga gaci. Abubuwan da suke da alaƙa da abin da ake kira national interest, buƙatar ƙasa, muradin ƙasa, babu inda demokradiyya za ta yi harshe matuƙar wakilan al'umma ba su yi hoɓɓasa ba wajen ganin sun gabatar da ƙudure-ƙudure da za su amfani al'ummarsu. Dumama kujera ba zai taɓa zama magani ba. Demokradiyya ba za ta gyaru ba ta ɗori a doron harshen da al'umma suke tsammanin sharɓar romanta matuƙar waɗanda suke wakilcin al'umma ba su yi katabus ɗin hoɓɓasan ganin cewa sun gabatar da dukkan wasu ƙudure-ƙudure da tsare-tsaren da za su yi wa al'umma su alfanu. Wala'alla waɗansu sukan ganin cewa mulki yana ba da wata kariya ga mutumin da ya riƙe madafun iko, a tafi ana damawa da shi, ta yadda ko da wani abu ya taso mai kama da tuzarta zai tsallake shi. Don haka suka gwammace waɗansu, a yadda ni na fahimta, su gwammace cewa sun samu wani guri da za su fake su makale domin su nuna ikonsu ta wata irin siga da za su ba su dama kare kansu daga dukkan wani cin zarafin da zai iya biyo baya ko bita da kulle, saboda in baka da madafin iko baka da magana, amma in ana damawa da kai kana da magana kuma kana da abin da ake kira influence, tasiri a tafiyar gwamnati.
Manazarci kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Bash and Bash. Da wannan ɗin mu koma kan batun kundin gyaran dokar haraji da ya ɗauki hankulan 'yan arewacin ƙasar nan a 'yan kwanakin nan. Yanzu 'yan yankin suke ci gaba da bayyana ra'ayinsu, ciki kuwa har da dattawan yankin. Dr. Akili Sani Indabawa guda ne daga cikin mambobin kwamitin dattawan jam'iyyar PDP na ƙasa, ya ce ya bankaɗo wani sashi da zai zuƙe harajin da abubuwan da ake samarwa a arewacin wannan ƙasa, inda ya ce a dawo da bako domin ya sha kwai. Ya ce do Allah ɗan tsahirta a kuma ji ra'ayin al'umma tukunna.
Zai kyau a ce ta gwamnati ta zamanto ta yi aiki da shawara na waccan hukuma wacce mataimakin shugaban kasa yake
jagoranta.
Ko ba komai, gwamnoni 36 nan ai sun fito daga jam'iyyu daban-daban ne. Ba magana bangaranci ba ne, ba magana kuma jam'iyya ba ce. Idan waɗannan bayan Allah da Allah ya ɗora wa nauyin al'umma na jihohi 36 za su taru su yi magana da yawu ɗaya, to ai ina ganin akwai hikima na a saurare su har sai an tattauna tsakanin sassa daban-daban na al'umma kafin a cin matsaya me za a gabatar a yi doka a kai. Akwai abubuwan da suke jan hankali, sabon haraji wanda aka nema a yi doka a kai, ya zamanto ana cajin kuɗin gado. Idan mutum ya rasu, kafin a fita kuɗin gado sai a cire haraji a kansa. Malamai suna ta bayani, wannan yana ɗaya daga cikin masifar da jam'iyyar NEPU ta Malam Aminu Kano ta yaƙa. Ana kiransa kuɗin ushira a lokacin. NEPU ta yaƙi wannan, ta yi nasarar kare wannan tsari. To yanzu an dawo ana so a kawo wannan ga musulmi. Gado Allah ya riga ya raba kayansa. Hukuma ba ta cikin waɗanda Allah ya zayyana a matsayin magadan mamata. Saboda haka ba za ta yiwu a ƙasa da ake da haɗakar addinai, wanda bai san addinin musulunci ba ya kawo irin wannan shawara a ce aiwa kuɗin gado haraji. In kayi kuɗin gado haraji, ai daidai yake da a ce hukuma ta gaji mamaci kenan. In ko kuma aka cira gaji mamaci, to mu a matsayin mu na musulmi ya saba wa addinin mu da tasirin da tanan-tanan addinin musulunci. Banda wannan, akwai abu da yake jan hankali na ƙara yawan harajin da ake cada akan kayayyaki, kashi 7.5 ne cikin 100. Yanzu idan ka sai biro akan ₦100, to sai a ƙara maka ₦7 da sile 5 a kai. Kaga za ka biya ₦107 da sile 5. ₦7 da sile 5 ɗin nan shine haraji na biron nan, shi ake kira value added tax, VAT. Babu haraji akan kayan abinci. Idan ɗan arewa bai noman nan ba, Najeriya ba ta da abin da za ta ci. Amma shi ɗan arewa in ya noma wannan kayan abinci sun zai sayar, ba fa wannan harajin. Saboda haka shi ba zai amfana ba. Amma akwai haɗarin kuma an ce a sa harajin abincin kuma zai ta'azzara fiye da yadda yake a yanzu. To gaba kura ne baya sai. Akwai abin da ake kira derivation, inda wuraren da ake tattaro harajin ta inda ake samun kuɗin. In an tattara kuɗaɗen, kashi 20 ne ake warewa cikin 100 ga yadda aka tattaro kuɗaɗen. Amma a wannan sabuwar shawara ta doka da ake so, an ce a ba da kashi 60 cikin 100. An ƙara baya kai. Ana aiwatar da shi ne cewa za a ba da wannan kuɗi ga jihar da take da hedikwatar kamfanin da yake samar da kayayyakin da aka sayar aka yi amfani da su. Da Allah a jingina maganar nan sai an samu an tattauna sosai a ƙasa, an samu matsaya.
Dr. Aqil Sani Indabawa, dattijo a tsakar gidan jam'iyyar PDP. Yayin da Dr. Aqili ke wannan batu, a iya cewa ga wata wuta can ta tashi a tsakar gidan jam'iyyar tasu, musamman ma waɗanda aka ɓatawa. Hakan ce ma ta bullo da Alhajiji Galadanci yake cewa muddin ana son samun nasara a cikin jam'iyyar tasu, to tilas su koma baya su lallashi waɗanda aka ɓatawa.
Yau jam'iyyar PDP an zo an yi zaɓe na mazaɓu, an yi zaɓe na local government, an yi zaɓe na jiha, amma kuma akwai mutanen da ya zamana ba sa cikin wannan tsari aka ɓata musu. Shine nake kira da jagororin jam'iyyar PDP, musamman distinguished Sanata Bello Hayatu Gwarzo, mataimakin shugaban jam'iyya mai kula da arewacin Najeriya, da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Ana cin zaɓe da ƙuri'a ɗaya, ana faɗuwa da ƙuri'a ɗaya. Wayannan mutanen da aka ɓatawa kamar irin su mai girma ambasada Aminu Wali, su Ibrahim Little, da a zauna da su a bibiya a ga menene mafita saboda a kai da jam'iyyar PDP ci gaba.
Idan aka yi haka, kana gaba zai iya taso da tsohon ciwo ba, zai zama kamar fami ya Allah.
Idan ka duba yau wayannan jagororin, in ka ɗau mai girma ambasada Aminu Bashir Wali, ai shine jagoran jam'iyyar PDP ɗan nan. Tun tana G7 da shi aka kafa wannan jam'iyyar. Shine muke gani a ce ambasada Aminu Walin nan kuma yana da structure 44 local government, mazaɓa 444. A ce irin wa'annan a ce ba mutanensa a cikin jam'iyya, to kaga wannan ba zai haifa wa jam'iyyar PDP ɗa mai ido ba. Shine muke kira da wa'annan mutane, in dai ana son nasara, mu nasara jam'iyya muke nema, ba aka san haka ba. Amma idan aka ce za a tafi a haka, akwai matsala a cikin jam'iyyar.
Amma ya Allah wani zai ce ba lokacin da suna riƙe da madafun iko a jam'iyyar PDP ba ne a jihar Kano ta kasa zama lafiya, yanzu kuma da aka zaɓi sabon shugabanci ana ganin al'amura kamar sun fara saisaita a cikinta.
Wannan duk ba haka ba ne ba. Yau idan ka duba, to lokacin da ai duk tare suke jagorancin, da shi mai girma distinguished Sanata Bello Hayatu Gwarzo da shi mai girma ambassador Aminu Bashir Wali, ai duk tare suke. Ba abubuwan da ba a yi na ci gaban 'yan jam'iyya da jagororin jam'iyya. Shine muke ganin hakan idan an yi shine zai farfado da jam'iyyar PDP a idan ƙasa da jiha da mazaɓu da ƙananan hukumomi.
Ka ce zai farfado da ita, wannan yana nuna kenan kuma da kuke 'ya'yan jam'iyyar kun yarda cewa yanzu ta zama tsohon yayi kenan ko kuwa?
Jam'iyya ce wadda take babbar jam'iyyar adawa a ƙasar Najeriya. Yau aka magana jam'iyyar PDP, kowa sai ya ji a jikinsa.
Alhajiji Galadanci daga tsakar gidan jam'iyyar PDP. Sai dai tuni gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da shan yabo daga Kanawan Dabo, musamman kan ayyukan raya ƙasa da yake yi wa Kanawan. Allah ke da kullum sai masu yabon gwamnan sun bullo, bullowar kenan da Hajiya Hadiza Kaura Goje ta yi take cewa Abba Weldon.
Ayyuka na mai girma gwamna da abubuwan alkhairi da yake mutane, ba mu taɓa samun irin wannan gwamna adali irin mai girma gwamna ba a jihar Kano. Domin har 'yan adawa wanda ba suke kin sama ya zo yanzu ya faranta musu zuciyarsu. Tsofaffin kansiloli tun daga na lokacin Shekarau zuwa na lokacin Madugu jagoran Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar gobe insha Allah, shi ma ya ɗora da su da wa'anda Abdullahi Umar Ganduje ya tafi ya basu ba komai, haka ya tafi ya basu, bai tsinana musu kuma bai sallame su da bai ba su haƙƙinsu ba. Yanzu ya tattara ga baki ɗaya Yake son ya biya su haƙƙinsu. Wannan shine adalin gwamna, mai tausayin talakawa, mai tausayin al'umma, tausayin 'yan jam'iyya, wanda yake farantawa 'yan jam'iyya. Ba mu taɓa samun irin wannan tagomashi ba.
Duk da wannan kalaman yabo da jinjina masa da kuke daga abubuwan da yake yi, a gefe guda akwai masu ganin cewa na gyara a gwamnatin nan fa suna da yawa, ba za su lissafu ba. Ku ba ku hango su ne ballantana ku yi masa hannunka mai sanda?
Mu ba wani hannunka mai sanda da zamu yi wa gwamna. A ce muna da wani abu da yake yi da bai kamata ba, to za mu fito mu magana. Duk abubuwan da yake yi sun mana daidai haka ɗin, kuma abu ne mai kyau, kuma muna jin ana yaba masa. 'Yan jam'iyya adawa ma yanzu yaba masa suke yi sakamakon alherin nan da ya musu, ya ce zai sallame su, zai ba su haƙƙin tsofaffin kansiloli da supervisor kansila. Kaga ko ai abin da ba a taɓa samun irin wannan kenan ba. Shi tsiyan nasara ma sai zaka gida da ya tashi tafiya ma, haƙƙin su ma da ya gwamnatin da su ma bai sallame su ba, haka ya tafi ya bar su suna fama da rayuwa, suna fama da abin da za su ci ma yana nema ya gagare su.
Ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka, ku a iya nazarin ku da hangen ku yadda gwamnatin take tafiya, babu wani abu da za a yi gyara kayanka a cikinsa?
Wallahi mai girma gwamna da yana da wani gyara kayanka, mu za mu fito mu faɗa masa, mu za mu ba shawara, kuma yana ɗaukar shawarar mu sakamakon abubuwan alkhairi da yake fata yake son yayi mana. Mun tabbatar mai girma gwamna yana da wannan ƙudirin a cikin zuciyarsa. Mu kanmu duk sallamar da yake son yi mana yana nan da wannan ƙudiri a cikin zuciyarsa, kuma mun tabbatar wallahi zai yi, domin me yi ne yawo ma 'yan adawa, balantana ku wanda suke cikin jam'iyyarsa.
'Yan hamayya can suna haɗa ƙarfi da ƙarfe, kuma sun faɗi cewa burinsu shine 2027 su karɓi gwamnati a hannunku, kuma ana jin nan da can wasu daga cikinku suna zaizayewa suna komawa cikin waccan tafiyar. Wannan ba barazana ba ce?
Wannan wani propaganda ne. APC ta riga ta mutu a Najeriya, ba ma a Kano, a jihar Kano ba, a Najeriya ma ta riga ta yi kurmus.
Hajiya Hadiza Ƙaura Gojen na juya baya, sai ga Shamsu Yakubu, wani mai buƙata ta musamman, ya ce su ma masu buƙata ta musamman gwamnan bai bar su a baya ba, tilas su zo su yaba masa.
Gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf wata gwamnati ce da a tarihin jihar Kano ba a taɓa yin gwamnatin da ta kula da masu buƙata ta musamman irin gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Ba don komai ba, ta yi al'amura da dama wanda suka taɓa rayuwar masu buƙata ta musamman a jihar Kano.
Yanzu kana so ka ce a shekara ɗayan da aka yi ko masu buƙatu na musamman amfana da abubuwan alkhairi?
Ƙwarai da gaske, kin ga na farko dai an yi empowerment na masu buƙata ta musamman mutum 2,000 a jihar Kano, kowa an ba shi naira 20,000 20,000. Sannan kuma an zo an ba da abinci kowace local gamman buhu 200, local gamman 44 na masu buƙata ta musamman. Ke idan na riƙa lissafa miki ayyukan da mai girma gwamna ya yi kai tsaye ya taɓa masu buƙata ta musamman, ina mai tabbatar miki za a kai gobe yanzu ban gama ba.
Wasu kuma daga jam'iyyun adawa suna cewa gwamnatin na jan ƙafa wajen abubuwan da ya dace ta yi wa al'umma.
Haba, ki rabu da wa'annan 'yan sirin bahani ne. Na ji wani faɗaɗɗen SA ma ya fito yana maganar cewar wai mai girma gwamna ya kasa ƙaddamar da hukumar masu buƙata ta musamman. To bari in gaya maka ka ji, mu mai girma gwamna ya tabbatar mana da cewar za a yi tsari ne ingantacce, tatacce, mai kyau, mai tsarin da kowane mai buƙata ta musamman sai ya mora.
To yanzu kana son ka ce al'ummar jihar Kano kwalliya kenan tana ta biyan kuɗaɗen sabulu.
Kwarai da gaske, mu a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba tsari ne irin naku na inna rududu na ta ci barkatai ba. Tsari za mu yi na kowa sai ya san ana gwamnati. Ya za a yi kun je kun rufo kura da fatar akuya haka kawai mai girma gwamna ya zo ya kaddamar mana da wannan hukumar, a zo ana baya babu zani? Shi yasa mai girma gwamna ya ce sai an tsaya an tace, an tsefe, an tankaɗe, sannan mai girma gwamna ya zo ya kaddamar da hukumar masu buƙata ta musamman.
Honorable Shamsu Yakubu daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Amma daga yankin Kano ta Kudu kuwa, matashi Abba Alasan Shagogo ne ya zo yana mai da raddi daga su 'yan siyasa a yankinsu.
Muna magana ne akan zaurawa da suke zawarcin wannan bazawara. To bari mu gaya musu cewa wannan bazawara wanda ya aure ta bai sake ta ba. Ita ma bata yadda ya sake ta ba kuma ba zai sake ta ba. Ina magana ne akan kujerar majalisar tarayya. Honorable Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda, idan ka ga ya rabu da wannan kujerar sai lokacin da muke masa addu'a Allah ya amshi addu'ar mu, Allah ya kawo masa wata kujerar da tafi wannan. Duk mutanen da suke turo mutane gidajen rediyo ko social media suke kushe zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ajingi, Gaya da Albasu, to kifi na kallon ku mai jar koma.
Amma wataƙila sun ga wani abu ne da ya kamata su yi hannunka mai sanda domin a gyara shi yasa suka fara.
Ban shekara wannan mutumin fa ba fa wakiltar ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu yake ba. Akwai ƙudurce-ƙudurce da aka kawo wanda ya taɓa talaka kai tsaye a faɗin Najeriya. Mutumin nan shi ya miƙe ya kare wannan ƙudurce-ƙudurce. Akwai ƙudurin man fetur da aka ce za a sahalewa mutum ɗaya ya ringa dillancin man fetur a ƙasar nan. Shine mutumin da ya miƙe a majalisa ya hana wannan ƙudurin faruwa. Sannan aka kawo Samoa Agreement, shine mutumin da ya miƙe a majalisa ya kai kushe na wannan ƙuduri, wanda har yanzu wannan Samoa Agreement ɗin an yi fatali da ita. Aka kawo tax bill, ma'ana dokar haraji. Wannan mutumin kowanne ɗan talaka, ɗan mai karas da ɗan mai yalo, in aka yadda wannan ƙudurin ya wuce to ya taɓa shi. Amma bawan Allah na shi ya miƙe ya kai wa sukar cewa bai yadda, baya goyon baya akan wannan ƙuduri na tax bill. Wannan ƙuduri ne da ya taɓa talaka, ya taɓa al'umman Najeriya gaba ɗaya, ba maganar ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu ake ba. Matsalar waɗannan mutanen ba sa jin yaren Turanci. Idan ba sa jin yaren Turanci su zo a ringa fassara musu. Har wani wai na ta'ala ya shigo rediyo yana cewa zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu wai bai kai ƙuduri ko ɗaya majalisa ba. Wannan mutumin sunansa Zubairu, wanda ya turo shi nan fa yayi takara tun 2003 yake neman wannan kujera ta majalisar tarayya. Tare suke takara da Honorable Usman Adamu Gaya, baya iya cin primary election. Mutumin da baya iya cin primary election kai a ƙaramar hukumar Albasu 2019 da ƙyar ya samu ya cin mazaɓu guda huɗu a cikin mazaɓu guda 10 da suke da su. Shine mutumin da zai iya cin mazaɓu 30 Gaya, Ajingi da Albasu. 2023 ya shiga alfarma da rigar mai girma Honorable Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda ya kai bantansa a zaɓen majalisar jiha. Zaɓen majalisar jiha na ƙaramar hukumar Albasu kowa ya sani inconclusive za a ayyana shi. Honorable Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda ya shiga ya fita ya hana ayyana wannan zaɓen a matsayin inconclusive. Wai yanzu wannan mutumin shine ya fito yake turo mutane suke taɓa mutunci da muhibba ta gidan siyasar Honorable Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda. To idan sun shirya mun shirya musu.
Abba Alasan Shagogo daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Yanzu nan za mu ban kwana da ku a cikin shirin iya ruwa fidda kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.